أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, ina so in yi tsokaci ne game da waɗansu abubuwa da na ga suna yawo a social media na wani mai da'awan malanta wanda ya shige ɗakin mata ta yana abubuwa wai da su cewa shi malam na. To shi na sai na ga ya kamata mu ɗauke ma malamai nauyi da tsayawa kula shi, tun da na ɗaki na mu a daidai da shi. Jama'a, ba ƙaramin abin kunya na ba a ce mai da'awan malanta zai zama na yana karanta hadisan Annabi da kuskure yadda ba daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin cewa wa ma asabaka lam yakun li yukhti'aka. Sai ni ji yana kuskure wurin karanta shi, yana karantawa wai lam yakun li yukhti'uka.
Annabi ya ce ma asabaka lam yakun li yukhti'aka, duk abin da ya same ka bai kasance mai kuskure maka ba.
Wanda in mun lura to ya karanta shi bisa ga kuskure yadda ba daidai ba, ko bai iya karatun na ba, kuma ya kasa hankuri ya yadda da cewa yanzu ya kamata ya ya nemi ilimin. Sai wani hadisi na gaba, ina so yanzu koya ma kake karanta shi.
Alal mar'il muslimu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai mai da'awan malanta shi na ke karanta hadisi ba daidai ba, yadda Annabi ya faɗi hadisin alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a, sai na ji kana karanta wai alal mar'il muslimu, wanda wannan kuskure na. Duk ga ɗalibin nahawu wanda ya san nahawu ya fahimci nahawu, ba hauka yayi ba, ya san cewa wannan mimun ɗin dole za ta ɗauki wasalin jarra, ba da za a yi a ce ta ɗauki don masu manta. Sai wata aya can ta gaba wadda mala'iku suka mai samma Allah magana da jawabin yadda siyaƙin aya take. Mala'iku sun ce ma Allah qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim. Sai kai kuma ni kana karantawa wai qalu subhanaka anta waliyuna min duni.
Qalu subhanaka anta waliyuna min duni, ko sai ce bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun.
Wannan kuskure na, ba haka ayat ta zo ba. Yadda ta zo, mala'iku sun mai sama Allah an sa cewa qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim, ba min duni ba. Sai malam mai littafi ya kawo cewa can cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa li sahibi naqa, ga ma'abucin taguwa. Sai kai kuma ni kana karantawa wai lissahi.
Liƙauyen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li sahibin naqita, da ya ce domin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ma'abuci taguwa, ma'abuci da taguwa.
Ko miye ma'anar lissahibi naqita? To wannan sai a gyara. Sai hadisi na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Sai kai kuma sai na ji kana karanta man yuridillahu bihi khairan yuwafiquhu fid din.
Man yuridillahu bihi khairan yuwaffiquhu fid din. An kaba daga Muawiya, Allah shi ƙara yadda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah yake nufi da alheri, duk wanda Allah ke nufi da alheri, to yuwaffiquhu fid din.
Wanda ba ƙaramin abin kunya na ba a ce wai kana da awon malanta amma baka iya bambancewa tsakanin yufaqihu ba da kuma yuwafiquhu. To in baka sani ba, za mu bambanta ma. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana na akan cewa akan fahimta addini, sai kai kuma kana canzawa kana komawa akan wanda ba shi aka magana akai ba, wanda ya kamata kahin ka yi karatu ka san me za ka karanta ka kuma iya karantawa. Mu aje girman kai mu taimako ya karatu wurin malamai. Akwai matsaloli ba guda ba wanda na tara ire-iren waɗannan za su kai guda 50, kuma insha Allahu akwai zama ɗaiɗai har guda 10, wanda yau na yi zama na farko da guda biyar, guda tara na nan tahe, sai in ka gyara ka yi shi yadda ya kamata. Allah ya mana muwafaka.